Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'ada mukan gayyaci masana a fannoni daban-daban domin tattaunawa da su a cikin wannan zaure domin lalubo bakin zaren matsalolin da suke faruwa a ƙasarmu Najeriya. Wani lokacin ma mukan tsallaka ƙasashen ƙetare, inda mukan gayyaci masana a fannin tattalin arziki, siyasa, jagoranci da kuma harkokin doka. Wani lokacin ma mukan gayyaci masu madafun iko waɗanda suka sauka ko kuma waɗanda suke kan mulki a halin yanzu. A tare da ni akwai babban baƙon da na gayyato muku a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan zaure, wanda za mu tattauna da shi a cikin maudu'in da muka wato zaƙulo muku na wannan mako, wanda za mu tattauna a kan batutuwa da dama, wato shine Sunusi Mustapha Ɗan Alhaji, inda za mu tattauna a kan maudu'ai da dama da suka shafi wato ƙarancin adawa da ya jawo koma baya a wato a mulkin dimokuraɗiyya, wanda waɗansu suke zargin cewa akwai babban gibi a tsakanin jam'iyyun adawa da kuma jam'iyya mai mulki. Kana za mu tattauna a kan wato kalaman da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi a kan cewa za su karɓe jihar Kano a shekarar 2027 a zaɓen da za a gudanar da ke tafe, inda kuma gwamnan jihar ya mayar da martani. A haka zalika za ku ji tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano, wato Murtala Sule Garo, wanda ya yi magana akan cewa a rashin haɗin kan tsoffin gwamnonin jihar Kano shi yake jawo wa jihar Kano koma baya a fannonin siyasa da wasu fannoni na ci gaba da dama. Sannan za ku ji cewa menene matsayar hukuncin wato kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa a kan wato dambarwar masarautar jihar Kano. Akan waɗannan maudu'ai za mu tattauna a cikin wannan zaure da babban baƙonmu wanda na ambata tun da farko, wato Sunusi Mustapha Ɗan Alhaji. Amma kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, masu kallo da sauraron mu, a dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Da masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, inda za mu fara da batun wato gazawar jam'iyyun adawa a Najeriya na kawo sauyi a fannoni daban-daban, musamman ma na ci gaban al'ummar Najeriya, wanda a mafiya lokuta masu hasashe da masu kuma fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum da masu fashin baƙi kan siyasa suke ganin cewa akwai gibi babba tsakanin jam'iyyun adawa da kuma wato jam'iyyar da take kan mulki, inda a wasu lokutan ma akan zargi jam'iyyun adawa da yi wa ita jam'iyya mai mulki aiki. A Malam Sunusi Mustapha Ɗan Alhaji, barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan Da fatan ka iso lafiya.
Barkanmu da wannan lokaci, Malam Saifuddin. A lafiya ƙalau, ango.
Na'am. To Malam Sunusi, ka ji maudu'inmu na farko a wannan zaure. Wato akwai zarge-zargen da masu fashin baƙi suke yi kan al'amuran siyasa da masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum na cewa akwai gazawar jam'iyyun adawa irin jam'iyyunku kenan da sauran jam'iyyun adawa na taɓuka abin zo mu gani na kawo sauyi a ƙasa da kuma ita al'ummar Najeriya, ko in ce al'ummar ƙasar Najeriya baki ɗaya, domin su ga cewa akwai gwagwarmayar da kuke yi don ganin cewa an sauya wasu lamura da suka yi tsamari a ƙasa, inda ma ake zargin cewa wasu lokutan wasu jam'iyyun adawa suna yi wa ita jam'iyya mai mulki aiki domin ta je tudun mun tsira. Da me za ka fara kan waɗannan zarge-zarge da ake yi muku na ganin cewa ba kwa yin kataɓus a lokacin da suka dace?
To da farko, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, kuma alhamdulillahi rabbil alamin. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa mai albarka ta Tozali TV, kuma a wannan lokaci, a wannan rana, duka abubuwan da suka faru, na amfani da wannan damar Domin in jajantawa 'yan Najeriya da yawa irin abubuwa marasa daɗi na irin harin da aka kai a ƙaramar hukumar Salami da ke jihar Sokoto a shekarar da ta gabata, da abubuwa dai na tsadar man fetur, wahalhalu, yunwa, tsadar abubuwan masarufi na ci da sha, da abubuwa dai marasa daɗi na sace-sacen al'umma, kashe-kashe da aka gani daga arewa maso gabas da kuma yankin da na fito, arewa maso yamma, da abubuwan da suka faru dai a Najeriya waɗanda marasa daɗi ne, muke addu'a Allah ya sa sun tafi kenan. Kuma muna ƙara amfani da wannan dama mu yi addu'a da Allah ya sa muka gan mu da rai da lafiya a wannan sabuwar shekara ta 2025. Muna addu'a dukkan alkhairan da muka gani a shekarar da ta gabata Allah ya ninninka su, Allah ya tsawaita mana su a wannan shekara mai albarka, irin kama daga harkokin lafiya, harkokin ilimi, harkokin tattalin arziki. Allah ya inganta wa al'ummar mu, Allah ya sa mun shiga wannan shekara da kafar dama, kuma Allah ya sa abubuwa marasa iya sai tarihin su za a yi kawai. In na ɗauki wannan dama kuma ta biyu, sai in taya ka murna da Allah ya sa a wannan shekara ka angwance, ka shigo sahun mu. Yawa, saboda haka Allah ba da zaman lafiya, kuma Allah ya sa Allah ya kawo zuriya mai albarka. Wannan kenan. In na ɗauki topic ɗinka, sai in gode ma Allah da Allah ya sa a wannan sabuwar shekara kuma za mu tattauna muhimman batutuwa masu alheri da yawa, kuma wanda suke tabbas ka taɓa yin adawa, saboda a tarihin siyasa ta, a matsayina na Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, wanda aka haife ni a garin Malama a jihar Kano da ke yankin karamar kuma Gwarzo, ka iya cewa kai tsaye tun 1999 wannan demokuraɗiyya ɗin, a lokacin muna saffa haka, yara matasa masu tasowa, ka iya cewa ba mu shiga harkokin gwamnati ba, amma dai lokacin muna sha'awar abubuwan da tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ke aiwatarwa a matsayin gwamna. Saboda duk wanda suke a jihar Kano, ko suka yi firamare a lokacin ko suka yi sakandare, to sun tabbatar da irin tagomashi da tallafi na musamman da ya ba wa ɗalibai. So da haka mun fara sami albarka tun a wannan lokaci. Ba mu ɗauki abin siyasa, mun ɗauki abin a matsayin shugabanci. Wannan ya sanya a 2003 Malam Ibrahim Shekarau ya zama gwamnan Kano. Duka jam'iyyar adawa ce a ƙasa, a jam'iyyar APP kenan. Sannan bayan shekara 8, a lokacin abubuwa sun ƙara, mun girma sosai, mun shiga harkokin siyasa da gwagwarmaya. A cikin ikon Allah muka yi Kwankwaso dawo dawo, jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama gwamnan jihar Kano a karo na biyu. Sannan daga nan shekara 4 kawai muka yi muna kamar 'yan gwamnati, amma a shekara ta ɗaya, ta biyu aka ɓata da jagora Sanata Kwankwaso da jam'iyyar PDP. Aka shiga yunƙurin samar da sabuwar jam'iyya, inda aka kafa gamayyar APC wadda ta shafi gwamnan APGA Rochas Okorocha daga jihar Imo, aka shafi gwamnoni kusan guda huɗu daga ACN, inda shi Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa ya fito a wannan lokaci, sannan kuma da gwamnoni guda biyar daga sabuwar PDP, wanda ya kama daga Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine kamar jagoran tafiyar, wanda suka riƙa yin mitin a Asokoro. Duka ina baka tarihin hamayya ne, da Baba Mai Mangwaro, Admiral Murtala Nyako, tsohon gwamnan jihar Adamawa, da Abdul Fattah Ahmed daga jihar Kwara, da mai gidanmu, ubanmu kuma, Aliyu Magatakarda Wamakko, sanata kenan daga jihar Sokoto, sarkin daular Usmaniya, da kuma daga jihar Rivers Rotimi Amaechi. Kaga wannan gwamnonin guda biyar da sanatoci irin su Bukola Saraki, su Danjuma Goje da sauran makamantansu, su 11, da House of Rep guda 39. Duka masu bibiya sun san wannan abubuwa. Daga nan jam'iyyar hamayya ta APC da aka kafa ta yi ƙarfi. Wannan ƙarfin da ta yi shi ya haifar da primary election da aka gaza yi da Jonathan, demokuraɗiyya cikin gida a jam'iyyar PDP a 2015. Shi ya sanya jam'iyyar APC ta yi a Lagos, wanda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo na ɗaya, a jagoran mu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo na biyu, Alhaji Atiku Abubakar ya zo na uku, Rochas Okorocha ya zo na huɗu, sai ɗan jarida irin ku, mamallakin jaridar Leadership, Sam Inda Izaya marigayi. Kaga wannan an yi demokuraɗiyya cikin gida ta jam'iyyar hamayya ta adawa. Wannan ya bata dama ta lashe zaɓen da aka yi na secondary election a 2015, wanda shugaban Muhammadu Buhari ya kama. To daga lokacin da shugaban Muhammadu Buhari ya kama shugabanci, kaga jam'iyyar PDP da ta shekara 16 tana mulki ta zama jam'iyyar hamayya, ta zama jam'iyyar adawa. To babban abin shine jam'iyyar PDP nan, saboda ta tsinci kanta a halin rashin mulki na shekara 4, 2019 kenan. Mun dawo daga jam'iyyar APC da mu da Atiku Abubakar din, wanda ya gane cewa wanda ya na uku, alkawarin da jam'iyyar ta yi ma 'yan Najeriya bata cika ba. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya zo na biyu a wannan zaɓe, shi ma ya baro jam'iyyar APC din ya dawo Inda aka san shi jam'iyyar PDP. Sannan shi ma Alu Magatakarda Wamakko, wannan magajin shi a Sokoto, Aminu Waziri Tambuwal, speaker, shi ma ya zama gwamna a Sokoto da kujerar gwamnatin speaker da yake ya koma APC lokacin da kuma ya zauna a PDP. To shi ma sai ya ƙara dawowa jam'iyyar PDP da aka san shi. Sannan dai aka zo aka harhaɗu, Bukola Saraki din shi ma ya dawo jam'iyyar da ya tafi APC, shi ma ya baro APC ya ƙara dawowa PDP. Saboda haka manya dai maga isa masu ruwa da tsaki a siyasar Najeriya sun ƙara haɗa hannu aka tafi Rivers primary election. Daga nan jam'iyyar PDP ta ɗauki wani layi, ta ɗauki wani tsari da mu a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya, 'yan kishin ƙasa, matasa, ba mu amince da shi ba. A lokacin aka je aka tafi da kuɗaɗe, daloli ana canjawa, inda Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya lashe wannan primary election, wanda muke kallon cewa kuɗi suka yi tasiri. Kuma mu mun tafi da cancanta. A lokacin Sanata Kwankwaso ne kaɗai zai iya karawa da Muhammadu Buhari, sun fito daga arewa maso yamma gaba ɗayansu. Amma jam'iyyar PDP ta kalli waɗannan abubuwan ba, ta biye ma 'yan abiyari ma a sha kiɗa, ƙarshe dai ba a yi nasara ba. To bayan wannan zaɓen na 2019, kamata a ce jam'iyyar PDP ta yi hankali, domin kiris ya rage ta samu shugabancin ƙasa tsakaninta da shugaban Muhammadu Buhari. Ta ci sanatoci da yawa, ta ci gwamnoni da yawa, har ma mun ci zaɓe a Kano. Aka zo aka abin da ya faru da ya faru, aka zo aka yi maganar jiya alfarma, zargin da muke aka ƙwace mana kujerar gwamna. So da aka duk wannan abin da ya taho zuwa 2022, zaɓe ne aka je na North West Zone, arewa maso yamma. Mu jam'iyyar hamayya nake gaya maka. Jam'iyyar PDP ta raba kujerun nan manya guda uku. Shugaban jam'iyya zai fito daga tsohuwar Kano, Kano da Jigawa, wanda ambassador Kazaure ya taɓa yi kusan tenuwa biyu. Sakataren jam'iyya daga tsohuwar Kaduna, Kaduna da Katsina. Woman leader za ta fito daga tsohuwar jihar Sokoto, Sokoto, Zamfara da Birnin Kebbi. Duk can jihohin can, Sokoto, Zamfara da Birnin Kebbi, sun kawo wakilansu. Suka bi da Tanimu Turaki daga Birnin Kebbi, an karɓa. Shema da shi da sun Makarfi na Disambo daga Kaduna da Katsina sun kawo wakilansu wanda za su shugabancin wannan zone din, an karɓa. Mu ma Kano da Jigawa, Jigawa ta kawo nata, an karɓa. Amma Kano aka ce ba a yadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo, wanda kowace jihar cin guda bakwai na zone din kowace uban siyasar jihar ake cewa ya kawo. Amma a Jigawa an ce Sule Lamido ya kawo, a Katsina an ce Shema ya kawo, a Kaduna an ce Makarfi da Namadi Sambo su kawo, a Birnin Kebbi an ce Kabiru Tanimu Turaki ya kawo, a Zamfara an ce Matawalle lokacin bai bar jam'iyya ba ya kawo, a Sokoto Aminu Waziri Tambuwal shi da Bafarawa su kawo. Amma a Kano ba a yi Kwankwaso ya kawo ba. Wannan abin da ya faru, muka zo Kaduna zaɓe, abubuwa suka caccanja cewa lallai sai an canza wanda Kwankwaso ya kawo a matsayin shugaban zone ɗin na arewa maso yamma. Wannan ta sanya muka gane cewa to tunda jam'iyyar nan a shugabancin da aka raba daidai, kowa ga naka ɗauki, ga namu mu ɗauka, kowa ya ɗauka, mu mun da sun ɗauki nasu, amma su bai sai da mu ɗauki namu kasan ba. So da to ko mun zauna a cikin jam'iyyar PDP a 2022, to wulaƙanta mu za a yi, tozarta mu za a yi, ba za a bari mu cimma burin da muke so na yaƙo al'umma daga cikin ƙaƙanuka zuwa tudun mun tsira. Wannan ya sanya jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya janye kanshi daga jam'iyyar PDP. Shi ma Peter Obi daga jihar Inyamurai ya janye kanshi daga jam'iyyar PDP ya ɗauko Labour Party. Mu ma muka ɗauko jam'iyyar NNPP, wanda cikin ikon Allah ma na kasance mataimakin sakataren kuɗi na jam'iyyar a nan birnin tarayya Abuja. Kuma dama a lokacin ina riƙe da kujerata ta shugaban Kwankwasiya na Kwankwasiya One Nation a nan Abuja. Wannan damar ta bani daga Kwankwasiya One Nation na sami shiga cikin State Working Committee, State Executive kenan na jam'iyyar NNPP. To kaga wannan gwagwarmaya ta jam'iyyar hamayya. To duk wannan abubuwan na so in tabbatar maka, Saifuddin, kowa ya gani abin da PDP ta yi. Ta iya riƙe adawar daga 2022, 19 zuwa 2023 ba ta iya riƙewa ba. Da ta iya riƙewa, ƙuri'un Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ƙuri'un Peter Obi, inda an saka a jam'iyyar PDP, da yau ita ce take mulki a fadar Aso Rock da ke Bila. To kaga wannan raunin da PDP.
Malam Sunusi, idan a ce kuna neman kawo a maslaha ko kuma ceto al'ummar Najeriya daga cikin halin da suke ciki a wancan lokaci, me yasa kuma ba ku haɗa kai ba wajen ganin cewa kun mara wa juna wato baya domin ku kai tudun mun tsira, idan cewa manufar da kuke da ita na ceto al'ummar Najeriya daga cikin halin da suke ciki na yunwa, fatara da talauci tun daga wancan lokacin kawo yanzu, me yasa har yanzu ba kwa ga maciji da juna, sai an ji cewa yau ga ku can kun yi taro, kun haɗu da wato Kwankwaso da wato Atiku Abubakar sun haɗu da Peter Obi da sauran manyan jam'iyyun adawa a ƙasa don ganin cewa sun haɗa kai domin a kawo ƙarshen wannan gwamnati, sai a ƙara jin wani daga ciki ya ɓangarance ya ce ba wannan zancen, wani ya ce Kaza, wani ya ce kaza, har ma a samu a kamar shagube mai kama da wanka da kuke yi wa juna.
To gaskiyar lamari, hamayya, ai mu 'yan hamayya ne. Ni ina riƙe da kujerar Abban Comrade Alherin Kanawa na jihar Kano. Ciyaman ne na jiha. Tun 2018 da aka kafa Abba, aka kafa Comrade, muka yi bincike a matsayin mu na 'yan gwarba, mu gano cewa su ne alherin Kanawa, al'umma jihar Kano. Shi yasa na je na kafa wannan ƙungiyar cewa Abba da Comrade. Abba Kabir Yusuf shine gwamna, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo shine mataimakin gwamna, shine fassarar Abban Comrade Alherin Kanawa. To wannan adawa da muka yi a Kano daga 2015 da muka kafa gwamnatin tarayya da jiha, wanda da ƙashin bayan gudunmuwar Sanata Rabiu Kwankwaso aka kafa jam'iyyar APC ta karɓi mulki. Amma ba a shekara ɗaya ba, wata 9 muka yi, domin an rantsar da Abdullahi Umar Ganduje 29 May, kaga kusan wata 6 ya cinye kenan. To wannan wata 6n da ya rage na 2015 bayan ya ƙare, to da 30 ga watan 4 aka tafi zaɓe, ana cewa mu haɗa Minjibir na State Assembly da ya rasu a ƙaramar hukumar Minjibir. To wannan ya kawo rabuwar mu, wata 9 muka yi tsakaninmu da Ganduje muka rabe.
To amma me ya ja?
Yawwa, ai shi zan gaya maka ai. Wannan abubuwan da suka faru marasa daɗi, jam'iyyar APC a ƙasa ba ta da manufofi. Jam'iyyar APC a Kano, duk da jagora Kwankwaso ya kafa ɗariƙar Kwankwasiya wadda yake jagoranta, cewa shi ya yadda in yana gwamnatin da zai goya baya a Kano ta kafu, sai za ta riƙa ba yara 'yan firamare uniform kyauta duk shekara kala biyu, za ta ba su abinci, za ta free education, za ta gyara musu renovation na makarantun da kujerun zama, za a aurar da zawarawa, za a ɗauki scholarship a international sponsor na scholarship na ɗaliban da suka samu sakamako mafi kyau a jami'a, za a ba da dama duk ɗan asalin jihar Kano ya karatu a makarantun gwamnatin jihar Kano kyauta. Wannan shine Kwankwasiya. Za kuma a ɗauki mata masu ciki su haihu kyauta, za a ɗauki yara 'yan ƙasar shekara 5 a ba su magunguna. To wannan tarihin shi Sanata Kwankwaso yake da shi. Shi Allah Umar Ganduje alkawarin cewa in an zaɓe shi zama gwamna zai cika. Amma duk wanda ke Kano da Najeriya san cewa abubuwan da Kwankwaso ya samar, ya samar da jami'a a Wudil, ya samar da jami'a Northwest University a nan filin da aka tafi Goron Dutse, da kuma higher institution guda 25 zuwa da shida. Akwai wanda take koyar da dabarun tsaro wanda take corporate security a Gabasawa. Ina ba misali nake baka.
Eh,
eh, ai shi zan gaya maka. To wannan abin da muka ma Kano take jin daɗi, aka zaɓi APC sama da ƙasa 100%. Shi Abdullahi Umar Ganduje alƙawarin riƙawa da ya zo bai yi ba, sai mu ƙara komawa ruwa, adawa kenan, don mu tabbatar da mun kai ƙarshen siyasa shi, don mu kawo mutumin da muke da yaƙini zai yi wannan abubuwan domin cimma al'umma gaba, ce da al'umma gaba. To ina so in tabbatar maka da labar, ina so tarihi nake bayarwa, ka bar masu saurare su fahimci, Saifuddin.
To ai saboda san maudu'i da muke
To ayi haƙuri, misalai nake badawa. Wannan ya sanya 2016 muka koma yan adawa. Adawan nan ita muka dinga yi har 2018 muka shiga zaɓe. Saboda muna yan adawa mun ci zaɓe, hukumomi aka amfani da hukumar zaɓe ta ce zaɓen nan inconclusive ne, ba kammala ba. Muka tafi zaɓen inclusive, aka sa jami'an tsaro da 'yan bangar siyasa suka hana 'yan jam'iyyar mu ta PDP a wani lokacin yin zaɓe. Saboda haka mun san jam'iyyar adawa, mun san takun adawa. Inda baka tarihin da muka gane cewa kana yin magana da mutanen da suka shekara kusan 25 na wannan demokuraɗiyya din, sama da rabinta, kashi 2 bisa ukunta mu 'yan hamayya ne, 'yan adawa ne. Kuma mun yi nasara.
Honorable Sunusi, tsaya ka ji, kamar ana zargin cewa fa rashin yin biyayya wa jagoran ku da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi shi ya sa kuka raba gari da shi, saboda baya karɓar umarni daga jagoran ku, wato Injiniya Rabi'u.
To wannan dai a hannunka na ji a matsayin kan ɗan jarida. Abin da na sani shine abubuwan da ake yi na alkhairi na ci gaba ga al'umma jihar Kano, mata da matasa, su ne Abdullahi Umar Ganduje ya ƙi, Kwankwaso ya fusata ya ce bai kamata ya koma zangon ba.
Duk irin ɗimbin ayyukan alkhairi da Ganduje ya gudanar a wancan lokacin, za a ce bai yi ba, ko kuma shine silar da ya sa
Bai yi aikin da al'ummar jihar Kano suke ƙauna ba. Mutanen Kano suna son a ba ilimi gudunmu. Yau ai shine ai tallafin ilimi. Duk duniya shaida ce, ba wani gwamna da aka yi a Najeriya jiha 36 har da Abuja da ya ba 'ya'yan talakawa sponsorin na kuɗin karatu da tallafin ilimi irin Rabiu Kwankwaso. Kai bayan kai 'ya'yan Kano ƙasashen duniya guda 14, akwai wanda suka je Ukraine.
Tun ma lokacin Crimea tana yankin Ukraine, wanda suka je Faransa, wanda suka je Amurka, wanda suka je Ingila, wanda suka je Uganda, wanda suka je ƙasar Kenya, wanda suka je ƙasar Egypt da Sudan, duk duniya shaida ne. To a cikin Najeriya ma akwai makarantu masu ɗan kanan tsada bayan Federal University, kamar Baze University a nan Abuja, akwai Abti ta Atiku Abubakar American University Adamawa, 'yan Kano sun je. Akwai wanda suka je a nan Christian University a Ogun State, Abeokuta ta Obasanjo. Akwai wanda suka je Igbinedion a jihar Edo. Saboda haka duk wannan abubuwa ne da dan talaka aka kai shi matsayin da ɗan gwamna, ɗan minista yake zuwa. Kwankwaso ne daidaita 'ya'yan talakawa na ƙasa da 'ya'yan duk wanda ko mai mahaifinka ya zama, inda ka kai ɗanka ya karatu nan Kwankwaso ya kai 'ya'yan talakawa. Ganduje bai wannan ba. Ka fahimci tambaya ta kai.
Gwagwarmaya.
Tambaya ta kai ma na
Ina zuwa, a matsayinka na ɗan gwagwarmaya, kafin ka tsallake wajen, a matsayinka na ɗan gwagwarmaya na Kwankwasiya kuma NNPP kuma ɗan gani kashe ni, ko in ce sarkin yaƙin Kwankwasiya, a kai ina aka kai ka kai karatu? Musamman masu kallo da sauraron mu za su fara cewa a matsayinka da kake shiga kafafen yaɗa labarai ake jin ka da wannan tafiya ta Kwankwasiya, kamata ya a ce an ji misali daga gare ka cewa an kai ka wata ƙasa.
To dama cikar imanin musulmi, koyarwa da malamai suka mana shine ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka, sannan ka cika musulmi. Akwai kannena, akwai yan uwana, abokanina. In aka ce gwamnati sai ni na samu sannan da ta gari ce, ai ba wasa muke kenan. Gwamnatin in da ya cika dan gwamnati shine in na ga ana yi wa al'umma, wata ran za a yi mun, wata ran za a yi wa nawa, wata ran kila a yi ma ɗana. Ni ban amfana da scholarship na Sanata Kwankwaso ba, duk da ni ma na yi karatu yana gwamnan Kano, na ci wasu gajiyoyin da ina alfahari da su, domin na gode Allah, kuma na san cewa akwai 'ya'yan da na sani wanda inda ba dan Sanata Ramsa Kwankwaso ya shiga cikin harkokin rayuwarsu ba, cikin ikon Allah, da yanzu sun zama mabarata ne. Da yawa ga su nan sun zama abin sha'awa. Yanzu duk lokacin da ka je 44 a Kano, matasa duk jami'o'in da ke Najeriya fiye da university, za ga 'yan Kano sun fi yawa lecturerin su. Za ka je asibitoci a nan National Mall, na je na ga wanda suke abokanninmu ne, akwai kannanmu. Kwankwaso ya ba al'ummar Kano dama ɓangaren ilimi, abin da ya fi Ganduje. Sannan harkokin lafiya da gyaran asibitoci duk mun gani. Kwankwaso ma ya wani Kwankwasiya outreach, duk ƙarshen wata ake ɗaukar motoci ana saka magunguna da ruwa, drink kenan, ana zuwa ƙauyaku inda ba su iya kai marasa lafiya asibiti ana duba su. Gwamnatin Kwankwasiya faɗa da cikawa ce. An taimaki mata da jari na harkokin kiwon kaji, kiwon dabbobi, duk 'yan Kano shaida ne. Sannan an zo an yi tsarin motocin na amana. Ka sani Saifuddin, daga ƙaramar kuma Hadejia kake, jihar Jigawa, suna zuwa Jigawa. Wannan wanda ba suka karatu, ba su da aikin yi, suka diploma ko digiri, so ake ba ma Toyota Luxury ake ce masu, ga sunan wanda ake saya sabbi fil fil, da kuma wanda suke aiki a tasha wanda ba su da motoci, aka ɗauki Gwab 3, Gwab 3 na yan amana kenan ake ce ma motocin, su ma aka ba su. Wato dai Kwankwaso ya samu dama ya sauka da al'umma jihar Kano. Wannan ta sanya da Ganduje ya zo bai dora akan wannan ba, mutane suka guje ma tsarin Abdullahi Umar Ganduje. Kuma gashi Allah ya raba gaddama 2023, Ganduje ya kawo ɗan takarar da ya ce wannan shi iri na ne, abinda nemo ku Kano shekara 8 shi Gawuna zai muku. Kwankwaso zai ce Abba Kabir Yusuf iri na ne, ɗana ne, abinda ne muku kuka ji daɗi shekara 8 shi Abba zai yi. Saboda haka mutanen Kano suka yi addu'a, suka ce Allah da mafi alkhairi, Allah ya zaɓi Abba Kabir Yusuf. Mutanen Kano suka ce to halin kowa ya bi shi. Gawuna ya bi halin mai gidan shi, sun faɗi. Abba muna baka misali da ke baka adawa ce. Ai nasarar adawa, tunda mun yi adawa a Kano mun yi nasara. Shi nake gaya maka hanyoyin da muka bi muka yi nasara, su zan faɗa ma 'yan Najeriya cewa ga hanyoyin da ya kamata mu 'yan adawa mu haɗa hannu don mu nasara. Na san cewa a Kano ba mu kaɗai ba ne 'yan adawa, amma me yasa mutane suka zaɓi muka yi nasara? Kaga akwai Ambassador Aminu Bashir Wali a Kano daga jam'iyyar PDP, ba mu yake yi ba. Akwai Malam Ibrahim Shekarau da tawagar shi, ba mu yake yi ba, kuma da hamayya ne. Aminu Wali ya hamayya da gwamnatin Ganduje, Malam Shekarau hamayya da gwamnatin Ganduje. Ka fahimci lissafi na, mu mana hamayya da gwamnatin Ganduje. Kaga ɓangare guda uku kenan ko? Sai aka ji, da aka ji ɓangare uku kenan ko? A'a, za mu zo ƙasar. Ai misali nake ba da da jihar Kano. Ai Kano sample ne a siyasar Najeriya, ka fahimce ni. Da mun gama Kano zan dawo da kai Najeriya. Guda ukun nan bangarori ne a Kano suke hamayya da Ganduje. Sun haɗa kai suka kada Ganduje? Ba su haɗa kai ba. Mu kaɗai sun gila handilin maka da Ganduje, misali da yake baka. Sau haka to ƙalubale ne ga 'yan Najeriya, ko da Kwankwaso, Atiku Abubakar, Peter ba su haɗa kai su uku ba, idan dai kana son a sauya Najeriya, Kwankwaso ka san halin shi, ka san Atiku halin shi, ka san Peter Obi halin shi. In kowa ɗaya jam'iyyar shi daban-daban da Bola Tinubu, ba su huɗu kenan ba, ko su 10 ne wanda 'yan Najeriya suka amince ma cewa da ya samu dama ya taimaki al'umma, sun gani a ƙasa, su haɗa hannu su bi shi, zai kai ko ba zai kai ba? Saboda na tambayanka,
To ai wannan ba hurumi na
A'a, misali ya ce in 'yan Najeriya sun haɗa hannu sun goyi bayan Atiku Abubakar, zai kai ko ba zai kai ba? Zai kai. In sun goyi bayan Peter Obi, zai kai. In sun goyi bayan mai gidanmu, zai kai. Babban abin shine mun yadda haɗuwa tana kawo nasara a kowace tafiya a duniya. Idan manyan 'yan siyasar Najeriya sun haɗu, sun rage mana aiki. In ma ba su haɗu ba, to mu muke buƙatar ilimi, su suna da shi. Mu muke buƙatar lafiya, inganta harkokin lafiya, su suna da ita. Mu muke buƙatar hanyoyi, su suna da motocin da ba sa jin rami, sai ba su hau jirgin sama in sun ga dama. Mu muke buƙatar muhalli na gida, mu sai siminti, mu sai kaza, mu sai kaza, su gidajen ma sun ishe su. Ka fahimci lissafin, Saifuddin. Saboda haka mu muke buƙatar tallafi a harkokin more rayuwa, su suna da shi. Idan sun haɗa kai, sun rage mana aiki. Ka fahimci lissafi na. Kana magana cewa
Zargin cewa jam'iyyun adawa sukan yi wa jam'iyya mai mulki aiki, wanda a baya-bayan nan an zargi a wato ministan babban birnin tarayya da sauran wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar kuta NNPP cewa suna yi wa jam'iyyar APC mai mulki aiki.
A ba NNPP. Ba NNPP. Masu cewa, ka fahimta Saifuddin, wasu rahotanni sana cewa ana amfani da wasu daga cikin masu tsaki na PDP ana sayan su. Ni ba ɗan jam'iyyar PDP ne, ni ɗan jam'iyyar NNPP ne. Kuma ina so in tabbatar maka a yanzu NNPP ita ce jam'iyyar da tafi PDP rai, tafi jam'iyyar PDP girma. Duk inda za su da ni cewa mu kaɗai ne muka ɗaga hannu a Najeriya muka ce APC da suke mulki shekara 8 ba san daga ina suke ba, ba san ina suka dosa ba, ba su da ajandar talaka ko ƙwaya ɗaya, ba su kawo ci gaban ɓangaren ruwan sha a Najeriya, ko harkar inganta kyawun ilimi, ko harkar asibitoci, ko harkar titina. Abubuwa dai marasa daɗi sun sa man fetur ya gagari talaka. Abin hawa da ake sayan mota Golf 3 ɗin 350,000, 500,000, ta kuma sama da miliyan 5. Talaka ina ga miliyan 5? Abubuwa sun gallabi 'yan Najeriya. Muka ce APC nan ba za su iya ba, su kuma PDP sai wanda ya samu kuɗi a banki, ya tara kuɗi, ya ciwo bashi, za su ba takara. Saboda haka APC da PDP muke ganin babu wanda talaka ne yake a gaban shi. Mu zo mu haɗa hannu a jam'iyyar NNPP, New Nigeria People Party. Magana ta gaskiya, a jam'iyyar hamayya. Wannan ta sanya a Kano ba a siyasar kuɗi, ana siyasar aƙida, muka kafa gwamnati. A Taraba ma mun ci zaɓe, abin da ya faru ya faru, aka ƙwace ma profesa. Saboda haka to sauran jihohin ma, duk jihar da ya ga Kwankwasiya bata kafa gwamnati ba, sun jira sai an ba su atamfa, sai an ba su taliya, sai an ba su kuɗi. Amma duk inda ka ga an cire son zuciya, an cire sayan ƙuri'a, jam'iyyar NNPP Kwankwasiya za ta kafa gwamnati a Najeriya.
Har yanzu Kwamare Sunusi, ko in ce Honorable Sunusi, ana ganin cewa jagoran ku, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba shi da wata nagartar da zai iya kafa wato shugabancin ƙasa a mataki na ƙasa kenan, a kasancewar akwai manya-manyan mutane waɗanda suke gaban shi irin su wato Atiku Abubakar da kuma Bola Ahmed Tinubu da Peter Obi, wanda ana ganin cewa a tarihin siyasa da kuma tasiri da kafa mutane ana ganin cewa suna gaban shi. Ba ka ganin cewa akwai tazara mai girman gaske ganin cewa kun
Abin dariya kake yi, abin dariya kake yi, yaro ya tsinci haƙori. Kusan masu kallon mu a TV za su yi maka dariya, saboda Sanata Rabiu Kwankwaso ba shi ne ɗan Najeriya ƙwaya ɗaya da ya fi kowane ɗan siyasa riƙe mukamai a Najeriya. Kaga inda ɗan rashawa ne, ɗan jari hujja, da ya fi kowa kuɗi. In dai kuɗi su ne cancanta, to babu cancanta a gurin Kwankwaso. In dai sai an baka kuɗi za ka yi zaɓe, to har Kwankwaso bai cancanta ba. Amma in dai so kake a inganta harkokin makarantu, duk Najeriya ba a yi gwamnan da ya gina makarantu ya gyara tsaffi duk Najeriya irin Kwankwaso ba. Domin duk jihar da kai a Najeriya, na je jihar, ba su da kyawun makarantu kamar na Kano. Har Cross River na je, na je jihohin Inyamurai, na je jihohin Yarbawa. Kwankwaso ya gyara makarantu a Kano, ya katange su, kuma ya gina sabbi. Kano ta fi kowace jiha a Najeriya kyawun ginin makarantu. Kano ta fi kowace jiha a Najeriya kyawun asibitoci da gyara su, banda ma sun lalace shekara 8 na Ganduje. Amma Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna yana gyarawa. Saboda kana son tabbatar maka kuma ba wa ilimi gudunmuwa daga 'ya'yan talaka, daga firamare, daga sakandare a zo sama. Ba wani gwamna a Najeriya da zai zo a yi statistic a zubeban ƙwaryata wanda ya ba Al'umma jihar shi gudunmuwar ilimi kamar Kwankwaso. Saboda haka mu muna kallon cancanta, inda ana wuce cancanta ma, to Sanata Rabi'u Kwankwaso ya wuce cancanta, saboda duk abin da ake nema a shugaba a samu, Kwankwaso na da shi.
A to, masu kallo da sauraro, da wannan kalamai da Honorable wato Sunusi Mustapha Ɗan Alhaji ke yi ne za mu je hutun rabin lokaci a daidai wannan lokaci. A ku dakace mu, idan muka dawo shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi zai ɗora da yardar Allah.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu koma cikin shirin Ka'in da Na'in. Kan dai a shafa muna tattaunawa ne da wato Comrade kuma Honorable Sunusi Mustapha Ɗan Alhaji daga jam'iyyar NNPP, wanda kuma ya tattauna, ko in ce ya yi maganganu da dama akan yadda adawa ta samo asali a Najeriya da kuma abubuwan da suka ci karo da juna na jagororin adawa, kama daga jam'iyyar wato tasu ta NNPP da kuma jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar Labour Party da ma jam'iyyar SDP. A Comrade, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Malam Saifuddin Ango, barka da wannan lokaci.
Honorable Sunusi, a gaba ta biyu, ko in ce a gaba ta farko, na so in yi maka wata tambaya muka je hutun rabin lokaci, wanda yanzu da yardar Allah akwai kalaman da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi na cewa za su karɓi wato jihar Kano a zaɓen shekarar 2027, wanda daga bisani wato gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya mayar da martani, inda ya bayyana cewa shi ba zaɓen shekarar 2027 ne a gabansa ba, nauyin al'umma da yake kansa shine yake damunsa kuma shi yake ƙoƙarin sauƙewa. Ya ka kalli waɗannan kalamai guda biyu na shi tsohon gwamnan jihar Kano wato a Umar Abdullahi Ganduje da kuma shi gwamna mai ci yanzu wato Abba Kabir Yusuf?
To, ka san duk mutumin da bai yarda da ikon Allah ba, bai yarda da ra'ayi na al'umma ba, to yana cikin wahalar da ba zai iya gamawa ba. Ni kullum aka ce Abdullahi Umar Ganduje, wallahi har zuciya ta tausayin shi nake ji.
Kamar yaya?
Wallahi tausayin shi nake ji.
Kamar yaya?
Tsoho ɗan shekara 75 a duniya, har yanzu bai gane Allah da girma yake ba.
To me ce wai bai
Har yanzu bai fahimci cewa ai shi ne nake so in gaya maka, ai bai san Allah ba. In ɗan shekara 75 Ganduje ya san girman Allah, ya san Allah ke yi, bai taɓa yadda a duniya in an ce maka shekara 2 da ta gabata baya, 2022 har a 2023, an ce maka za a zo zaɓen Kano, yana kan kujera, yana kan mulki, za a zo Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ya kayar da shi, ya karɓi mulki a hannun shi ya danka wa Abba, ba zai yadda ba.
Ta yaya?
Waye wannan? A'a, waye wannan?
Duk da Ake kiran
A'a, tambaya ne, waye wannan? Ni fa tambaya ne na ce waye wannan?
Sunusi Mustapha
Sai fidin ka saka wahal da masu kallon mu. Waye wannan?
Sunusi Mustapha.
Allah dai.
Kalli wani su abubuwa da dama. Wannan mutumin shi ake kira da Khadimul Islam.
To mu dai mun san ya da marmara harkar Islam.
Cewa wai kuma bai san girman Allah ba. Anya masu
Bai sani ba. Da ya san Allah ne ke yi.
Ba za su zargi cewa tsintsar adawa ce da take
Fahimta. Abba Kabir Yusuf zai iya ba kan shi?
Shi yasa kuke
Tambayar ka ne. Abba Kabir Yusuf zai iya ba kan shi gwamnan Kano? Waye ba shi? Allah ne. Al'umma jihar Kano suka sa hale suka zaɓe shi. Idan kai adawa da Abba Kabir Yusuf, to kai ja da ikon Allah. Allah ne ya Abba. Al'umma jihar Kano kuma da su kake adawa, domin shi kallo yake zai iya ɗauki hankalin gwamnatin Kano daga aikin alkhairi zuwa hamayyar siyasa, kamar yadda shi da ya samu dama bai yi alheri a Kano ba.
To amma shi ma ai da yake
Tsaya ka ji mana. Ai yayi gwamnatin bai yi alheri ba. Shi a ka taɓa ganin uba ya adawa ɗan shi?
kuka samu mulkin da kuka Ya nuna adawa ya ce zai
Ka taɓa ganin uban da ya adawa da ɗan shi? Tambaya fa ne. Ka taɓa ganin mahaifi ya haifi ɗa kuma ya adawa da ɗan?
Waye mahaifi, waye?
Kwankwaso ne mahaifin Ganduje a siyasa, shi ya haifi shi a gwamna.
Amma fa an ce Ganduje
Muna cikin gwamnati, muna cikin harkar siyasar nan.
Siyasa.
Ka fahimce ni, wace siyasa ya fara yi? Mutanen da suke faɗa ka ba sani ba.
Kwankwaso ya fara zama dan masa tarayya a 1991, 1992, har ya zama deputy speaker a Najeriya. Zamanin 1992 Ganduje kantoma yake yi a Gwagwalada. Ka isa ka haɗa kantoma na local government ƙwaya ɗaya da wanda yake House of Rep kuma deputy speaker? Wannan kantoma ma'aikacin gwamnati ne. A 1992 ma shi Ganduje ma'aikacin gwamnati ne. A zamanin Abacha fa Ganduje ma'aikacin gwamnati ne da Babangida. Kwankwaso fa lokacin ya ajiye aikin gwamnati a Reka, ya tafi ya zama ɗan masa tarayya mai wakiltar ƙaramar kuma Madobi, ya zama deputy speaker lamba 2 a Najeriya. Jiniya ake mai a gidan siyasa. Wata siyasa ya riga Kwankwaso? Masu faɗa ne wanda kuke ba su tarihi, ya kamata ku yan ma ku riƙa tantance yaushe Kwankwaso ya fara riƙe mukami, yaushe shiga siyasa, yaushe Ganduje ya shiga. Ba wannan ya kawo nan gidan tibin ba. Amma na son tabbatar maka cewa hamayya, tasirin hamayya, Ganduje mun mayar taya siyasa a jihar Kano. Kuma wannan magagin da yake yi, mafarki ke yi, yana magagi, mafarki a cikin mafarkin yake magagi. Amma in ban da haka, mutumin da ya zo aka bashi gwamnan Kano a 2015, Kwankwaso ya mai handing over local government 44 zaɓen ciyamomi na APC ne, ciyaman, vice chairman 44 na APC ne, speaker na kansiloli guda 44 na APC ne, kansiloli zaɓaɓɓu su 484 na APC ne, state assembly su 40 na APC ne, House of Rep guda 40, guda 24 House of Rep na APC ne, sanatoci guda uku, shugaban ƙasa da mataimaki, kansiloli na masu naɗi da masu gafaka gaba ɗaya Kano, duk wata kujera zaɓaɓɓiya da naɗaɗɗiya da kwamishinoni da advisor da MD MD da ESES gabaki ɗaya an ɗauka ɗungurungun 100% a miƙa wa Ganduje. Ya kasa riƙawa. 2023 ɗin nan, bayan shekara 8 da waccan ikon da bai ƙara APC ba, bai riƙe ta da take ba, muka zo muka mai fata-fata, muka karɓi kujerar gwamna da mataimaki, muka karɓi kujerar rep guda 19 a cikin 24, muka karɓi kujerar sanata guda biyu a cikin guda uku, muka karɓi assembly guda 28 a cikin guda 40. Yanzu mun zo mun kafa shugabancin local government 44 zaɓaɓɓu da kansiloli. Wannan ba Allah ba ne? Amana da aka bashi da ya riƙe ta, zai zo jam'iyyar da aka ɗauka aka ce zo a saka ka zo ka kasa riƙewa. Saboda haka harkokin Ganduje abin kunya ne. Ni abin tausayi nake kallon shi, domin ɗan shekara 70 ya kamata in zai magana duniya riƙa kallon su suke sauraren shi.
Kuma fa
A'a, ka fahimce ni, ya kamata ya gane su suke sauraren shi.
Suna dawowa daga rakiyar ku biyo bayan irin rushe-rushe.
Ba wani mutum a Kano mai hankali da zaka ce Allah ya dawo da irin Ganduje ce maka amin. Ai kana shiga Kano.
To amma me yasa ka ce haka?
Saboda da ya samu da bai alheri ba, bai taimaki al'umma ba.
Duk irin abubuwan da ya yi.
To mu dai mun ga mallaka ma kanshi filayen addini. Idan ana begen irin abubuwa marasa daɗi da Abdullahi Umar Ganduje ya a jihar Kano, sai mutane su fasa kuka. Filin masallacin Idi na Fage, ana ce masallacin waje, aka yanka aka sai ma da yan kabilar Ibo suna yin shaguna. Filin masallacin Idi mafi girma a Najeriya na Ƙofar Mata ya yanka ana saida ana bashi kuɗi. Filin asibitoci a jihar Kano, filayen makarantun firamare da sakandare a jihar Kano, mutane shaida ne. Tashoshin motoci da ake fakawa ɗauki fasinja a aje masa na matafiya, wanda kaga addini ne ke gina matafi. Amma Allah Umar Ganduje kau da kai ya riƙa saida yana yankawa. Sakatariyoyin mu na lawa gamma 44, mutane sun sani, da kasuwannin mu haka suka yi karin watanda suna yankawa. Hajj Camp shine gurin saukar alhaji mafi girma a Afirka. Shekara kusan 40 ko 50 duk arewacin Najeriya ba yana tashi da jirgin sama a je Saudiya ya Kano. Akwai gidaje kusan 700, akwai banɗakuna kusan sama da 170, akwai masallacin Juma'a, akwai kotu, akwai ma'aikatan da suke aiki a gurin sama da mutum 200. Haka ya kore su ya buge gurin yake gina plaza. Akwai faculty sai aka ji ba zargi ba ne, ba zargi ba ne.
Kuma fa jagoran nan naku shi ma ana zargin sa da
Saifuddin, duk abin da za a ce da mai gidanmu a je a ce, abin da ke gaya maka shine abin da ya faru a jihar Kano, tambaya ta kai. Sannan akwai tsarin da aka zo makarantar Wudil jami'a, akwai faculty na musamman na hospitality a nan Daula Hotel. Kwankwaso ce lokacin sharholiya, lokacin abubuwa da za a riƙa ɗaukar kwamishoni suna kai 'ya'yansu, suna kai 'ya'yan suna da matan suna amfani da dukiyar da ya kamata a nemi riba, bai yi ba. Ya mai da gurin faculty ne a jami'ar Wudil, a riƙa yin karatu ɓangaren hospitality, masu kula da harkokin hotel hotel ɗin da sauran abubuwa. Saboda ɗalibai 5,000, Ganduje ya kore su ya buge hotel ɗin, yake gina five star hotel. Akwai tashar Shahuci, daga jami'ar Bayero aka kawo consultant injiniyoyi suka tsara tashar da take duk Afirka babu irinta, da motoci da kawo saman hawa ɗaya, hawa biyu.
Fasinja inda zai zauna da inda direba zai huta da inda kaza, har a ya sauka. A nan sha huce a Kano ba irin ta a Najeriya. Amma Ganduje ana lokacin corona 2020 ya bi dare ya buge wannan gadar, ya sai da wani guri ya gina shagunan plaza. Saboda haka abin da ke so in gaya maka shine harka ce ta yan kishi, hannun dama da yan hannun hagu. Amma alhamdulillah Allah ya ɗora yan hannun dama a sama, yan hannun hagu sa cikin takaici. Kuma su da Kano a siyasa haihata haihata, domin adawa ake yi a nasara. Zan dawo ma Najeriya da aka ji.
Ake yi, inda a ce tabbaci ne da su, da ba a ƙara zaɓar Abdullahi Umar Ganduje ya zama wato ciyaman na fati jam'iyyar APC.
Me aka zaɓi shi a ina? An riko ne. Abdullahi tsaya ka ji, Saifuddin, Tsaya ka ji. Tsohon gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Adamu, Allah ya mai albarka, da tijan arziki, shi ya je fare ce baya so. Aka ga za a ba kaya ne ake gudu da ake neman kai da shi, kaya ne da ake kyama. Aka nemo wanda shi yanzu tarihin shi ya gurɓata, an kama shi da faifan bidiyo ya saka dala a aljihu. A zargin da muke to ai dai to ai an hana kotu ta aiki. Lokacin majalisa ta so ta bincika ya hana, an je kotu ya hana. Ka fahimci lissafin, ai kamata ya da kan shi ne ba a bincike.
Wani mutumin hana kotu ta
Ya kamata ka sosai ma. Yanzu ma haka ya kai Federal High Court, an hana cajin da ake ne a Kano. An kafa kwamiti guda biyu ƙarƙashin mai shari'a. Duk a Kano an sani cewa a bincike barkalar da yayi, ya kai court order cewa kar a bincike shi. Ina so in tabbatar maka, ka fahimce ni.
To a Malam Sunusi, mu jingine wancan batu a gefe guda. Akwai kalaman da tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano kuma tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna a jihar Kano, wato a Murtala Sule Garo, ya yi na cewa rashin haɗin kan gwamnonin jihar Kano shi ke jawo wa jihar Kano koma baya ta fannoni da dama da suke taka rawar gani wajen bunƙasa jihar Kano, inda ya bayar da misali kan cewa jihar Zamfara ƙanwar ƙanwar jihar Kano ce, amma idan gwamnan jihar ya kira taro za ka ga tsoffin gwamnoninsu da dai manya-manyan masu ruwa da tsaki a na jihar ita Zamfara za ka ga sun halatta kuma an tattauna muhimman batutuwa, wanda hakan shi ya ba su damar da suke ƙara cin gaba. Ya ka kalli wannan kalamai da shi tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi kuma tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna a zaɓen shekarar 2023, wato Murtala Sule Garo, ke yi a daidai wannan lokaci?
To na gode, kuma ina so gaskiya ne abin da ka faɗa. Tsohon ɗan takarar gwamna Kwamanda Murtala Sule Garo ya yi magana, amma ai ka ce Abba Kabir Yusuf ya ce abin da ya zo martani ya ba a Ganduje martani, ya ce abin da yake gaban shi yanzu bauta wa jihar Kano na tsawon shekara 4 da yake a kai. Kuma alhamdulillah, babban abin da zai sanya a yi hamayya a yi nasara ɗan adawa shine akwai wasu abubuwan alheri da ya kamata a yi ba a yi. To in ɗan adawa zai ce shi an bai dama zai yi su, za a zaɓe shi. Jam'iyyar APC ba ta ɗan takarar gwamna a Kano. Jam'iyyar APC ba za ta to ai da takara, duk wanda takara asara zai yi. Ai shi Abba gwamna ne wannan in ka ce shekara 8 da Allah zai taimake mu ma a gyara constitution, shikenan mu gwamna.
Da ƙyar.
Sai aka ji mana, ba da ƙyar, babu da ƙyar, babu da ƙyar. Ƙuri'a sama da duk Najeriya, gwamnan Najeriya gaba ɗaya su Abba kaɗai ke da ƙuri'a miliyan 1. Hatta Bola Tinubu karɓar ƙuri'a shi takwas, sama da kashi ɗaya a cikin takwas ta Abba Kabir Yusuf ce, domin Abba ya samu sama da miliyan 1. Shi kanshi Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa ƙuri'a shi miliyan 8 ce. Saboda haka madalla da kalaman mai girma gwamna Balaraban Gwamna Abba Kabir Yusuf, mun ji daɗi. Kuma mu ɗan asalin jihar Kano, mu talakawa, muna maka addu'a da fatan alkhairi. Allah ya ci gaba da shiga cikin al'amuranka, ya sa ka gama zangon mulkinka lafiya. Ai ta kai martanin da ya bayar.
Tsohon kwamishinan ƙananan
To shi kuma Murtala Sule Garo, to ka san akwai masu ciwon damuwa. Na tabbatar a ɗumauce yake.
Kamar yaya?
Saboda bai san sun samu dama sun yi abin da suka ga dama. Allah ya ji kan Profesa Hafizu Abubakar, ba dan ya mutu ba. Ya ce wannan mutanen guda biyu, da Gawuna da Garo, sakan ɗaya in dai mallakin shi ce ba zai taimake su ba. Sannan na biyu ya ce inda ƙasar da aka san abin da ake yi ne, inda ma da ci gaba, duk suna gidan yari, a gidan da za su mutu. Su suka jagoranci ya ga sakamakon hukumar zaɓe a ƙaramar hukumar Nasarawa mazaɓar Gama. Wannan tarihin na yaga ra'ayin al'umma cin amanar ƙasa ne, cin amanar shugabanci ne, kuma cin amanar kansu da kansu suka yi. Domin abin da ya kamata shi ne shi kamar shi in mafaɗin magana ga yadda yake, bai kamata mutum ce zama ga yadda yake ba. Ya ba misali da jihar Zamfara, In gwamnoni guda 10 ne a Zamfara sun haɗe, me ci gaba a Zamfara? Me abin sha'awa idan an ce ga gwamnonin Zamfara sun taru? Ga jihar da ta kasa samun zaman lafiya, balantana a gina makaranta, balantana a gina asibiti, balantana a je kasuwa, balantana a je gona. Jihar da komai na tsaye, manoma sai sun biya wani diya ga 'yan ta'adda su yi noma. Me abin sha'awa da Zamfara? Saboda amma tun da ya riga ya ruɗe kanshi ya buga takarar ma da ya samu ta deputy gwamna, na ganin kamar ta mai nisa, takarar gwamna yake buri, yanzu ya sauka akan layi. Su ne fa suka samu dama lokacin Abdullahi Umar Ganduje na kwamishinan ƙananan hukumomi, suka haɗa hannu sai an karya siyasar Kwankwaso a Kano da Najeriya. Ba su yi nasara ba. Shi ne fa suka kawo Shekarau 2019. Sai aka ji ai dai misali ce ai ba ai ba.
Ai ba matsalar ce
A gwamna ɗan kallo ne? Chief security na jiha da tsaffin gwamnoni ɗan kallo ne?
Ai idan ka duba zaka ga cewa ba su ne suka jagoranci ta'addanci ba, ba su ne suka goya
Ba fa ca ne su suke yi ba, ca ne dai ba su iya magani ba. Ai haɗuwar tasu in za a samu ci gaba a ce aka ji a ce ai shekara
baki ɗaya ba, ba wai
ta jiha ce, ta ƙasa ce. Ai to yanzu shi gwamna kenan bai da abin da zai iya yi, kamar ni ne yanzu kenan.
To amma ba ka ga da Lawan yake yi wajen
Ni yanzu ni ne sai ban Zamfara ganin ban raina ba, amma dai an yi nasarar samun tambayar da nake yi.
Har ana yi mana.
To Allah fatan da muke dama Ai fatan da muke yi, Allah ya taimaki jami'an tsaro, ya taimaki shi mai gida gwamna.
ba ka ganin irin kamar da aka suke yi na samar da Da tonan zinare da ake yi da rashin tsaron ne yasa
Dama shi ne ma yasa ake wannan abin zargin da muke mu ɗan hamayya. Muna zargin cewa arzikin da ke gurin ne wasu masu hannu da shuni, yan jari hujja, wanda ba talaka a gabansu, suka kawo fitina domin kar al'umma su gane me suke ɗiba a gurin. Saboda haka gurin ma wannan zaman lafiya da aka kirkiro, tashin hankali da aka kirkiro shi. Jihar Zamfara, arewa maso yamma, yanki ne da yake cikin yankunan da suka fi ko'ina zaman lafiya a duniya. Kirkiro tashin hankali aka yi a yankin. Saboda haka muna ta addu'a.
Amma su waye suka
Ai shi muke faɗa, ai ai shi muke faɗa, duk masu alaka da tonon wannan abin, ko su wane ne, su muke zargi da sun kawo wannan bandit din, sun ba su makamai don su tona abin da suke a gurin.
Amma kamar dawa dawa kenan?
Ai wanda suke yi, ai ban san su waye suke yi ba, amma dai suke tona abin su sun san kansu.
Amma kenan za a iya fassara shi a zargi kenan?
A ta zargin da muke nuna mamu ai a matsayin mu na hamayya, amma na son tabbatar maka jihar Zamfara in haɗo gwamnati bai sanya sun yi nasarar abin da ake so su yi ba. So muke a ce an shekara guda ba a ɗauki ko mutum ɗaya jihar Zamfara ba. So muke a ce an shekara guda ba a saci ko mutum ɗaya an kashe ko an sata jihar Zamfara ba. So muke ta zama zinarin ya bunƙasa, al'umma sun samu tattalin arziki.
Ka ganin Murtala Sule Garo waɗannan kalaman da ya yi su ne bisa cewa a samu daidaito da haɗin kai domin bunƙasar ita jihar Kano ta ci gaba da riƙe sunanta da aka sani tun a baya?
Saifuddin, tun a Kano mu dama limamin mu ƙwaya ɗaya ne. Tun zamanin Malam Aminu Kano, Allah ya ji kanshi da gafara, ya kafa gaskiya da san talaka. Ita Rimi ya zo ya fara ɗorawa, aka ziga shi, aka janye shi, ya zo na rigima da Malam Aminu Kano. Wannan shine asalin tawaye da bara'a ga wanda ya taimake ka a harkar mulki. Shi Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya zo kamar muna ganin ya tsotsi aƙida da san talaka da tausayi da jin kai da gurin sanata jagora Sanata Rabiu Kwankwaso. Shi ma ya fara da wata 9 muka ya sauka shalda, ya sauka hanya, ya faɗa ramin da Rimi ya faɗa. Shi ma ƙarshe siyasa ta mutu har abada a Kano. Saboda haka na so in tabbatar maka shi Sule Garo sanda ludan shi ke kan dawo, lokacin da ya kamata su hana a ɓata da wanda ya asalin kafa su. Sule Garo abin tausayi ne a sata shekara 15, 2011 ɗin ba da makafa gwamnati, waye Murtala Sule Garo? 2011 Kwankwaso ya busa mai rai, aka bashi youth leader na jam'iyyar PDP.
A dama akwai wanda busa wani rai.
A lokacin Ran siyasa, rai na siyasa ai shi ake magana ai na shugabanci. Aka bashi shugaban matasa na jam'iyyar PDP a Kano. Bayan ya gama na ya tafi ya karɓi takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kabo. Ni dan gwamnati ne, shi dan Kabo ne. Bayan ya gama yana kan ciyaman shekara ɗaya, aka mai da shi yana kan ciyaman ya zama algon ciyaman na jihar Kano. Daga nan zama kwamishinan ƙananan hukumomi. Sun samu damar da za su gaya ma Ganduje gaskiya a matsayinsa na makusantai cewa kar ya ɓata da mai gidan sanata Kwankwaso, ya taimake shi, bai da kamar Kwankwaso duk duniyar nan da aka ji ai za mu ji da aka ji. Saboda haka to suka ai shi ka tambaye ni me yasa a ai magana Sule Garo ce.
Ba mu gama ba.
To Sule Garo shi suka sa aka ɓata da Kwankwaso, su suka kawo shekaru 2019 na tsallake zaɓen Kano, ai rufa rufa, ƙarshe suka kawo Shekarau APC suka bai sanata, ƙarshe suka ƙara koma suka kori Shekaru. Saboda haka abin da Murtala Sule Garo ya faɗa abin takaici ne, kuma ciwon damuwa Da ciwon ruɗu shi ke damun shi. Banda haka ba zai wannan kalam ba, saboda shi ne ya kamata lokacin da ya samu dama ya aikata cewa a haɗa Kwankwasa da Shekaru su zauna lafiya da Ganduje, a ci da Kano gaba. Su suka watsa Kano, suka lalata wannan zaman lafiyar na tsaffin gwamnoni.
Na'am, to Honorable Sunusi, a gurguje, shin me hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa yake nufi kan dambarwar masarautar jihar Kano?
Wannan hukunci, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode wa Allah, muna gode wa Allah, mun yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma mun yadda Annabi gaskiya ne, Qur'ani gaskiya ne, gaskiya gaskiya ce, kuma Allah ne ke tare da gaskiya. Saboda haka na kwana ranar Alhamis an ce gobe shari'a, muna roƙon Allah cewa Allah ka ɗora gaskiya akan ƙarya. Na tafi sallar Juma'a ran Juma'a, ranar idin sati, na kalla breaking news, kotu ta kori sa hannun Federal Higher Court daga cikin harkar shari'a ta Kano. A bar ma gwamnatin Kano, kotun Kano, gwamnan Kano, majalisar dokokin Kano ta hukunci.
Amma Malam su su da suke cewa dukkanin ɗan Kwankwasiya a wannan gabar cikin shi ya ɗoro, waɗansu ma sun tafi.
Saboda haka wannan abu Tsoron zalunci muke ji, tsoron zalunci muke ji. A bishirinka, 2024, 12 ga wata, Allah ya haska mana haske a Kano. Hakkin mu Allah ya da mana da abun mu. Muka yi murna kuma mun maida na ranar duk ranar 12 ga watan ɗaya in ta zo ne sadaka domin nuna godiya ta ga Allah da ya ba Abba Kabir Yusuf gwamna a halattacce kuma zaɓaɓɓe zangon shekara 4, kuma dama da ƙuri'a ta na gode Allah. Kuma ranar an yi ƙarya, an tada hankalin al'umma, an yi gabas, an yi yamma a kotun farko da kotu ta biyu, amma kotu ta ƙarshe gaskiya ta tabbata. Dama Allah ya alƙawarin cewa shi mutum da riƙe gaskiya na shan wahala, amma ƙarshe zai nasara. Wannan ran Juma'a nasara ta tabbata 12 ga watan ɗaya wannan shekarar ma ta 2025, bayan tsawon wata 8. Shi ma shari'ar gwamna watan mu 8 ana kotu muka yi nasara. Shi ma wannan tun daga 24 ga watan 5 akan ɗan Halifa Muhammadu Sanusi na biyu, sai ranar 10 ga watan biyu, ga watan 1 2025, shi ma muka yi nasara na Juma'a kafin sallar Juma'a. Wancan ma na gwamna kafin sallar Juma'a, na Halifa Muhammadu Sanusi na biyu kafin sallar Juma'a. Saboda haka Kanawa sun dace da babban rana a ranar Juma'a, Allah ke ba su nasara. Saboda haka wannan hukuncin ta nuna cewa Allah na tare da mai gaskiya, Allah na tare da Halifa Muhammadu Sanusi na biyu, kuma shine alkhairi a Kano, kuma mun ga alheri. Saboda haka alhamdulillah, mun gode Allah.
Baya za ta iya haihuwa.
Ai alheri ta haifa, ai mu mun shuka alheri. Abinda jagora Sanata Kwankwasa ya shuka a Kano shine Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf alheri ne. Halifa shi kuma Abba Kabir Yusuf ya shuka Halifa Muhammadu Sanusi na biyu. Saboda haka alheri ne yake bibiyar mutanen Kano, kuma alheri ne yake bibiyar mutanen Kwankwasa. Saboda haka in Allah yarda muna kira ga a haɗa hannu. Ku ɗan Najeriya kun ga abin da ke faruwa a Kano, ana ta ja in ja tsakanin gaskiya da ƙarya, amma a ƙarshe Kwankwasa take yin nasara. Saboda haka wannan hamayyar, idan manyan 'yan siyasa nan ba su haɗa hannu domin su ga sun ceto tsarinmu na ci gaban Najeriya, harkar tattalin arziki, a inganta wutar lantarki domin a samar da masana'antu, matasa sama da miliyan 50 zuwa 70 ga sanan birjit a ƙasa ba su da aikin yi. Fatan mu shine ku zo mu haɗa hannu mu 'yan hamayya mu ceto Najeriya, mu samar da mutumin da zai zo harkar ilimin nan tun daga firamare ta lalace, ba gurin zama, ba makarantun ba su da kyau. A samar da shugabancin da zai zo ya inganta harkar makarantu, mun gani a Kano. Mu samar da shugaban da zai zo ya inganta harkokin lafiya na mata masu haihuwa da ƙananan yara. Mu samar da tsarin da za a zo a kalli wanda suka shekara 60 suna rayuwa a Najeriya, a shiga harkokinsu gwamnati, a san wani tsarin da za a yi musu na tallafin abinci da sha. Wannan shi ne muke fata. Kuma wannan abin sai mun samu shugaban da zai zo ya haɓaka harkar tattalin arziki ɓangaren gona, a kawo kamfanin da su gina, za a samar da taki, irin feshi da irin da ko wata 2 damuna ta to amfanin zai zo a wannan wata biyun a amfana. Saboda haka waɗannan abubuwan da yawa mutane suna kallon cewa sai dai suna zaune a ce harkar ilimi ta gyaru, ba wani wanda zai zo daga sama ko ya zo daga wata ƙasa ya zo ya gyara harkar ilimi, ya gyara harkar lafiya, ya gyara harkar tattalin arziki, ya gyara hanyoyinmu. Railway station ɗin nan da muke kallo an yi shi don talaka, amma a Najeriya an mai da shi na masu hannun shuni. Sai ka zo mun haɗa hannu mu matasa, mun yi aiki da gasken gaske, sannan mu iya ceto ƙasar mu. Wannan abin da muke yi ba sai mu dina aika kusa lokaci ba siyasa ba ne, gwagwarmaya ce da kishin al'umma. Ko ba zai yiwu kana kwance ƙasar ta gyaru ba. Babban abin da muke fata shine kullum ana cewa wai sai an haɗa Atiku, Kwankwaso, Peter Obi, sannan yan hamayya za su yi nasara. A Kano ga Ambassador Aminu Bashir Wali gaba na shekaru ba su haɗa nuna Kwankwasa ba, Kwankwasa ya kawo Kano. Saboda haka Najeriya ma in kun dafa, kun cire siyasar kuɗi ta sayan yanci, Sai an baka atamfa, an baka shadda, an baka kuɗi, an baka taliya za ka yi zaɓe. In ka kore wannan, in Allah da za mu samar da sabuwar Najeriya a 2027, domin wannan ƙaƙanukan da ake yi, man fetur ya gagari 'yan Najeriya, harkokin transportation sun yi tsada, harkokin abinci ya gagara.
Sunusi, ka ce haka, a kwanakin nan fa an ga yadda man fetur yake ƙara yin ƙasa, wanda a da ka san ya haura 1,000 da ɗarurruka, yanzu ya dawo 800.
Ni abin da na san man fetur 194. Shugaba Muhammadu Buhari shi ma Allah wajen da muka riƙa yi, 87 ya karɓi mulkin Najeriya. Dala tana 194. Saboda aka mai da dala Amurka ɗaya naira 400,000, 500 da 600, cin amanar ƙasa ne, ha'inci ne ga shugabanci. Mai da man fetur daga 87 babu dalili.
Ba ka ganin Tattalin arzikin duniya ne ya zama haka?
Ba haka yake ba. Yanzu in ka je ƙasar Nijar ba haka abin yake ba, in ka je Ghana ba haka yake ba. So ake a rufe kura da fata akuya. Saboda haka ni abin da nake kallo shine waɗannan mutanen da suka samu dama sakakin mu ne da bazan mu suke rawa. Duk wani magana haɗa kan manya ba ita bace. Talaka ya haɗa kan shi da ƙuri'a. In talaka ka haɗa hannunka da ɗan uwanka da ƙuri'a, kowa zaka iya kore shi, kowa zaka iya kawo shi. Saboda mun gani a Kano, in ban da haɗa hannun talakawan jihar Kano da suka yi da matasa da mata suka kawo Abba Kabir Yusuf, in dan sakaki ne ana kwance, irin su Ganduje da suka riƙa sai da guraren addini, suka riƙa sai da guraren asibitoci, suka riƙa sai da abubuwa mallakin al'umma, suka riƙa mallaka ma kansu, ire su ne su dinga mulki. Amma kaga alhamdulillah Kanawa sun kore su. To irin su Bola Ahmed Tinubu da suke ɗaukar man fetur.
Kuma kun zo kun samu wannan dama kun maimaita.
Ai mu ba ma
Ba kuma yi kwatankwacin abin da ita wannan gwamnati mai mulki ta yi ba, kuma mu zo muna muku tambayoyi a wannan ku kasa kanku.
Saifuddini, ai Ai kowane adadi na shi amanu. Kano sample ce. Mun mulki Kano 1999 zuwa 2003, ba a da na sani. Abinda Kwankwaso ya jagoran kwasa a wannan shekara hudun, in na da lokaci ba za a iya ba lokacin da za a iya gabatar da shi a nan. 2011 ya samu dama, zuwa 2015 ba ta canja ba, ƙarin ninka ayyukan alheri yayi. 2023 PA ɗin shi, makusancin shi, ya jagoran, ya goyi bayan shi a zama gwamnan Kano. Mutane ba sa da na sani. Saboda haka mu layin mu shine al'umma, ci gaban su da kore musu damuwar da ta dame su a shugabanci. Saboda haka idan 'yan Najeriya suna buƙatar shugabanci na ƙwarai, gashi ana yi a Kano, babu siyasa a ciki. In kana son a haɗa hannu da kai 2027 mu ga mun ceto wannan harkar, hannun mu a buɗe yake. Saboda haka duk Atiku Abubakar da Peter Obi, muna magana a madadin jagora Sanata da Musa Kwankwaso, in suna son a ci da Kano gaba, a ci da Najeriya gaba, su zo a haɗa hannu, a zo da abin da yake mai yiwuwa ne. Ba za mu zo kawai mu shiga don neman mulki, don kawai jam'iyyar hamayya ta kafa mulki, irin abin da APC ta yi, an gudu ba a tsira ba, an faɗa rijiya gaba duba a san a ina ake ba. Fatan da muke da shi ne Allah ya haska wa 'yan Najeriya haske, in sun gani su kama, mu gudu daga wannan balahirar da ake ciki a Najeriya, wanda kullum ga kuɗi a hannunka, amma kafin a ce da ka ce mai shinkafa nawa sun ƙare, da ka ce man fetur ka je da motar ka ko nawa gare ka a mota, sai ka mota tankin motar ka ya shanye wannan kuɗin da ke hannunka. Saboda haka wannan abubuwa ne da ya dame mu, muke kallon cewa mu 'yan jam'iyyar hamayya mu daina kallon abin da APC take yi, mu zo mu kalli cikin gidanmu, mu ga wane ne mutumin da mutane suka amince mu kuma yake da tarihi mai kyau a baya. In ya samu dama za mu je mu kwanta mu ce mun gode Allah, sai mun zo mun haɗa hannu. Wannan shine a taƙaice shawara ta ga 'yan jam'iyyar hamayya a Najeriya.
Na'am. To masu kallo da sauraron mu, tattaunawa kenan da muka kwashe wajen sa'a ɗaya muna tattaunawa da Honorable wato Sunusi Mustapha Ɗan Alhaji, wanda muka tattauna batutuwa da dama da suka shafi ƙasar mu Najeriya, da yadda ma za mu ga cewa mun samo mafita domin lalubo bakin zaren matsalolin da suke faruwa a halin yanzu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo muku kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, da suka haɗar da Abu Ubaidullah ɗan Jumma Ladan da kuma Rabi Nasir. Ni da na jagoranci gabatar da shirin, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon domin jin wani maudu'i za mu zaƙulo muku kuma da wani baƙo za mu tattauna a cikin wannan zaure. Bisalam.